Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta rahotannin da ke yawo cewa ana hallaka mabiya addinin Kirista ba tare da wani dalili ba. Kotun ɗaukaka ƙara Abuja ta dakatar da hukuncin da ta yanke a watan Janairu kan rikicin da ke faruwa a masarautar Kano. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama mata da miji da ake aikata damfara suna wato da sunan matar gwamnan jihar Katsina. Yayin da ƙungiyar matasan jam'iyyar SDP suka yi watsi da komawar tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir El-Rufa'i cikin jam'iyyar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka na wanda ya daidai 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2020 miladiya. Na Khadija Ahmad, tare fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayya ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa ana kashe Kiristoci ba tare da wani dalili ba. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar a yau Juma'a. Ta ce masu yaɗa irin waɗannan rahotanni suna yi ne da nufin sauya tunanin ƙasashen ƙetare a kan Najeriya, musamman ƙasar Amurka, don a bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ake da kokwanto a kanta. Sanarwar ta ƙara cewa matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a jihohin arewacin ƙasar, inda mafiya yawa musulmi ne ke cikin ta, hakan ba yana nufin kaiwa wato wasu mabiya wani addinin hari ba. Ma'aikatar ta buƙaci da mutanen da su yi watsi da raɗe-raɗin da babu gaskiya a cikinsa. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da rabon tallafin azumin watan Ramadan ga wato ga 'yan gudun hijira 77,000 da ke sansanonin daban-daban na jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa gwamnatin jihar ta ɗauki matakin baiwa 'yan gudun hijira tallafin ne domin tallafawa waɗanda suka rasa matsugunansu. A yayin ƙaddamar da tallafin, gwamnan ya bayyana cewa kowace mace ɗaya da ke cikin sansanin za ta samu turmin atamfa ɗaya da buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 10 da kuma kuɗi. Sannan gwamna Ahmad ya bayyana cewa dukkanin kuma wani magidanci da ke zaune a sansanin shi ma zai samu tallafin shadda da kuɗi. A cewar sanarwar gwamnatin jihar, ta ce tallafin zai kawo wa 'yan gudun hijira sauƙi wajen gudanar da bukukuwan sallah ƙarama da ke gabatowa. Sannan ya kuma wato tabbatar da aniyarsa ta bin dukkan hanyoyin da suka kamata wajen ganin 'yan gudun hijira sun koma muhallansu. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta dakatar da hukuncin da ta yi na ranar 10 ga watan Janairun 2025 kan rikicin da ke faruwa a masarautar Kano har zuwa lokacin da kotun kolin ƙasar za ta yanke hukuncin ƙarshe a kan rikicin. Kotun ta dakatar da hukuncin ne a yau Juma'a ƙarƙashin kwamitin alƙalai uku ƙarƙashin jagorancin Justin Okon Abang a ƙarar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar. Hukuncin da kotun ta yanke ya amince da dakatar da dokar shekarar 2019 da ta kafa sabbin masarautu biyar, inda kotun ta dakatar da hukuncin har zuwa lokacin da kotun ta koli za ta yanke hukunci. Sai dai a hukuncin na farko da kotun ta yanke, ta bayyana cewa babbar kotun tarayya bata da hurumin sauraron wato sanya baki a cikin rikicin masarautar, inda ta ce babbar kotun jihar Kano ce kaɗai ke wato take da hurumin sanya wato take da hurumin yanke hukunci akan dukkan wani rikici da ya shafi masarautar Kano. A zaman kotun na yau, mai shari'a Aban ya ce akwai matakan ɗaukaka ƙara a gaban kotun koli, kuma dole ne a kare batun a wato da ake shari'a a kansa.
Kotun ta kuma hana gwamnati aiwatar da hukunci na ranar 10 ga watan Janairun wanda ya soke rushe sabbin masarautun da kuma dawo da Sarki Sanusi na biyu. Sannan kotun ta bayar da umarnin wato cewa a ci gaba da zama akan matsayin da ake kai har zuwa lokacin da kotun koli za ta yanke hukuncin ƙarshe a kansa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa cikin ƙasa ta EFCC ta kama tare da gurfanar da wata mata da mijinta da ake zargi da amfani da sunan uwar gidan gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda, wato Hajiya Fatima Dikko Radda, wajen yin damfarar naira miliyan 197.75. EFCC ta gurfanar da mutanen ne a gaban babbar kotun jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Bello, tare da wasu mutane biyu da ake zargin su da taimaka musu wajen aikata damfarar. Matar mai suna Hafsat Kabir Lawan da mijinta mai suna Baba Sule Abubakar Sadiq. Sai sauran mutanen biyu sun hada da Abdullahi Bala da Ladani Akille wato Akindele. Bayan gurfanar da su a gaban kotun a jiya Alhamis, EFCC ta bayyana cewa mutanen sun haɗa kai ne wajen amfani da sunan Hajiya Fatima Radda wajen wato samun canjin dala daga wani mai sana'ar canji, inda matar ta gabatar da kanta a matsayin Fatima Radda, inda ta buƙa wato inda take neman a yi mata canjin dala, a yayin kuma Yayin da kuma mijin matar ya yi siyi layuka tare da yi musu rijista da sunan Hajiya Fatima Dikko Radda don kawar da hankalin masu amfani da manhajar Truecaller. EFCC ta kuma ce matar ta nemi da a yi mata canjin dala, Inda suka tura da mai sana'ar canjin lambar asusun banki da zai tura kuɗin kafin ta aike masa da dalar, inda ta karɓi naira miliyan 89 daga hannun wani mutum mai suna Aminu Usman, kuma aka biya kuɗin ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Abdullahi Bala, da nufin za ta tura masa da dala wato dala 500, wato dala 5,300, wato dala 53,300. Sannan matar ta sake karɓar naira miliyan 108 da zummar tura masa dala ɗari da goma, wato dala 118, dala wato dala wato dala dubu dala 118,000. Laifin dai ya saba da sashi na 1 da 1 cikin baka na dokar zamba da kuma sauran manyan laifuka na shekarar 2006. Sai dai kuma waɗanda ake tuhuma sun musanta zargin da ake yi musu. A nan kuma, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sake aike da wasiƙa ga majalisar dokokin jihar don sake zuwa gabatar da kasafin kuɗin shekarar da muke ciki. Gwamnan ya bayyana ranar Laraba 19 ga watan Maris da muke ciki don zuwa majalisar. A wasiƙar da gwamnan ya aike da wato ya aike da kakakin majalisar, gwamnan ya yi bayanin zuwansa majalisar a ranar 12 ga watan Maris, wanda aka hana shi shiga majalisar. Gwamnan ya ce ƙoƙarin da ya yi na zuwa biyayya ce ga hukuncin kotun koli da ta umarce shi da ya sake bayyana don gabatar da kasafin. Gwamnan ya buƙaci dukkan mahukunta a gwamnati da su yi aiki bisa doka da kuma bin kundin tsarin mulki domin wato al'ummar jihar. Idan za a iya tunawa, gwamna Fubara ya bayyana a gaban majalisar a ranar Larabar da ta gabata don gabatar da kasafin kuɗin jihar, sai dai aka hana shi shiga. A nan kuwa, ƙungiyar matasan jam'iyyar SDP sun yi fatali da sauya shekar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi zuwa jam'iyyar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da shugabanta Comrade Abdulsamad Bello ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa ƙungiyar matasan na SDP ba za su amince da komawar El Rufa'i cikin jam'iyyar ba, inda ƙungiyar ta bayyana zargin cewa ya koma jam'iyyar ne da nufin mamaye ta domin biyan buƙatarsa a siyasa. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa El Rufa'i ya shiga SDP ne bayan ya inganta wato shigarsa bata inganta ba, sai don ya rushe jam'iyyar kafin ta samu damar ɗagawa da kuma haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin 'ya'yan jam'iyyar. Kwamarat Bello ya ce dan Nasir El Rufa'i bai cancanci shiga cikin jam'iyyar ba ta fuskar ɗabi'a da kuma siyasa, inda ƙungiyar ta soki shugabancin jam'iyyar na SDP kan abin da ta kira da yarjejeniya ta ɓoye wadda ta baiwa El Rufa'i damar shiga jam'iyyar. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad na karanto nake cewa mai saurin lafiya.